Mummunan mafarki kai ko kuma wani ya je gano mummunan abu amma ya zo ya gaya maka, to kana da hanyoyi. Na farko, ka nemi tsarin Allah daga sharrin wannan abin da ka gani a cikin wannan mafarkin. Ma'ana ka ce, Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da na gani a cikin wannan barcin nawa. Wato ka roƙi Allah ya baka kariya, ya baka tsari, ya maka katangan ƙarfe da wannan mummunan abin da ka gani. Ka ce, Allahumma a'udhu bika min sharri ma ra'aitu fi manami hadha. Allahumma a'udhu bika min sharri ma ra'aitu fi manami hadha. Ya Allah, ina neman ka tsare ni daga sharrin abin da na gani a cikin wannan mafarki nawa. Sannan na biyu, ka yi tofi a hagu sau uku. Idan nan ne hagunka sai ka yi tofi a hagu sau uku. Wannan tofin da kai ka yi tofin alatsi ne, cewa Allah ya kare ka daga wannan mummunan abu da ka gani, wanda shi da abu na biyu. Sannan da can lokacin da ka yi mummunan mafarkin nan, kana kwance ne a kwiɓinka na dama, haka haka kake kwance. To in ka tashi ka farka sai ka dawo kwiɓin hagu. Kaga kenan asalin bacci mutum zai fara shi ne da kwiɓin dama. Amma in kai mummunan mafarki a daman, to dawo kwiɓin hagu, ko kuma ka dawo rigingine, ko kai a kai fa. Abinda ba a yarda da shi ba dama, in dai ba rashin lafiya kake ba, ba a yarda ka yi rubda ciki ba. Rubda ciki ne kaɗai ba a yarda a yi ba, sai in akwai wani ciwo da yasa dole za ka yi hakan bisa larura. To sannan kuma in ma ka ga mafarkin ya yi muni da yawa, to ka tashi kawai ka je ka yi alwala ka zo ka kama sallah. Idan ka tashi ka yi alwala ka zo ka kama sallah, to kana gaya wa Allah cewa wannan abu da ka gani a mafarki kana roƙon Allah kada ya farar da shi kuma kada ya bari ya faru, domin wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Sannan kuma abu na biyar, kada ka gaya wa kowa ka yi mummunan mafarki, ka ja bakinka kai shiru. Wasu suna nan wa in dai suka ga abu mummuna wai sai sun gaya wa mutum. Kai ta ƙoƙarin hana mutum, a'a malam tsaya dai ka saurara, wallahi ni dai wani mummunan abu na gani. To ai tunda ka ga mummunan abu, dan me sai ka gaya wa mutane ka ga mummunan abu? Ai bai kamata in ka ga mummunan abu ka takura sai ka gaya mutum ba. In ka samu wanda ya maka wata mummunan fasara ya ce to ai ka wata musifa ce za ta hauka, to ka jawo kanka. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innar risalata wan nubuwata qad inqata'at. Yace da manzanci da saukar da sako daga Allah ya yanke, ya ƙare. Babu wani annabi sabo da za a aiko shi da manzanci bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani annabi da za a bashi sako ko a aiko maka wata takarda ko wani rubutaccen sako a ce daga Allah ne, sako ne, wannan babu shi. Fala rasula ba'adi wala nabi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce bayana babu wani manzo da za a aiko, babu kuma wani annabi ko manzo da za a aiko. To wani abin sai wa mutane tsanani, sai ce lakinnal mubashirat ko kuma lakinnal mubashiratu, sai dai akwai mubashiratu, abubuwa da za su dinga yi muku bishara, suna faranta muku rai, kuna jin daɗi da za su dinga faruwa. Tunda ba annabta, to Allah zai buɗe muku ta hanyar mafarke-mafarke masu kyau, ku dinga ganin alheri. Sai sahabbai suka ce wa mal mubashiratu ya Rasulallah, to me kake nufi da mubashiratu, tunda ka ce ba annabta, ba manzanci, ba wani wanda za a sake aikowa da saƙo ya zo duniya, to menene za a faranta mana da shi? Sai ce ru'yal muslim, shine musulmi yayi mafarki, wannan mafarkin kuma ya ga abin arziki. Wa hiya juz'un min ajza'in nubuwa, shi kansa wannan abin da za a nuna maka a cikin mafarki wanda yake mai kyau ne. Ai Allah ce lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah, suna da bishara, wato suna da abin da zai faranta musu rai ya kyautata musu. Shine aka ruwaito cewa Ubadatu bin Samit yana cewa hiya ru'ya saliha yaraha almu'min aw tura lahu, cewa abin da ake nufi da lahumul bushra fil hayatid dunya shine ar-ru'ya as-saliha, kyakkyawan mafarki, yaraha almu'minu aw tura lahu, ko kai mafarki ka ga wani kyakkyawan abu, ko kuma wani ya gano maka wani kyakkyawan abu ya gaya maka, kai amma na yi mafarki da kai jiya kana yin kaza, kuma abin.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.